Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa 'yan uwana 'yan Najeriya, maza da mata, babba da yaro, gaisuwa irin ta addinin Musulunci. A matsayinmu da kuka ganmu yanzu, da ni da Tijjani Faraga yayana, mu 'yan fim ne, kuma mun farraka kanmu da sauran 'yan fim wanda suke cewa su ba sa son a yi zanga-zanga. To mu muna goyon bayan zanga-zanga saboda hukuma da wahala da talauci da halin kakani kayi, karatu ya gagari ya'yan talakawa, kowa bai san inda yake ba, rigar kowa ta masa yawa, kowa wandansa sai baka gane roba ne ko lawuje. Saboda haka mu in za a yi zanga-zanga muna goyon baya 100%. Kuma 'yan zanga-zanga, Allah ya muku tsari da ɓata gari wanda za su shigo cikin ku. Talakan Najeriya na shan wahala wallahi.
Muhallin shahid dai a nan shine muna tare da 'yan zanga-zanga matuƙar ba su karya dokar ƙasa ba, matuƙar ba su haɗu da bara gurbi an je an faffasa shagunan mutane ba, matuƙar ba su haɗa kai da 'yan ta'adda wanda suke saran mutane ba. In za a yi zanga-zangar lumana a abin nan na ƙasa ya yadda, kamar yadda muke zaɓen shugabanni, haka aka ba da dama a yi zanga-zanga idan aka ga shugaba bai kyauta ba. Zan ba ku misali yanzu, kowane gida a arewacin ƙasar nan ba za ka rasa su da 'yan mata biyu, uku waɗanda suka isa aure ba. Iyayensu babu ƙarfi, komai na duniya ya yi tsada, ya za a yi su aurar da su?
Ni ma bakwai ne a gidanmu, bakwai. Allah, bakwai.
To kakaf arewacin.